Shirin Dandalin Kannywood. Shirin Dandalin Kannywood shiri ne da yake leƙa masana'antar shirya fina-finan Hausa don gayyato muku jarumai ko jaruma da masu ruwa da tsaki a masana'antar shirya fina-finan Hausa. A yau shirin namu ya samu baƙuncin Isa Mansur, wanda ake kira da Isa Na Gulu. Sai kai sallama da masu kallo.
So assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallo da saurare, kamar yadda kuke gani dai, ni ne Isa Mansur Gulu, wanda aka fi sani da Isa Na Gulu mai waƙa.
To masu kallon mu, kun ji ya bayyana cikakken sunan shi da kuma harkar da yake. Bisa al'adar wannan shiri, za mu so mu ɗan ji tarihinka a taƙaice.
To alhamdulillah, tarihi kamar wanne kenan?
Tarihin haihuwa da inda aka taso.
Ok. To ni dai Isa Mansur Gulu, an haife ni a cikin garin Gulu, amma ba a tasowa kuma ba a can na yi ba. Na taso ne a nan Rimin Keɓe Brigade kenan ko? A nan na taso. Na zo na yi karatu, mata ya sara dai haka. Ana yi, ana yi kuma har muka tsinci dai kanmu a cikin wannan harka haka ta mawaƙa.
Me ya ja ra'ayinka ka fara rera waƙoƙi ko kuma rubuta zance?
To gaskiya abin da ya ja ra'ayina, ya ja hankalina, gaskiya abu ne mai tsayi, sai dai mu yi shi a taƙaice. Gaskiya ni masoyi ne na Nura M Inuwa sosai, maigidana ne kuma. Ina matuƙar son sa, ina ƙaunarsa, kuma daɗi da ƙarawa na zauna a Ɗorayi, yanda na ga jama'a, kowane yaro waƙa, waƙa, waƙa. A cikin gidanmu ma na Ɗorayin ma akwai mawaƙi ana ce mai Salahu Sisko Ɗorayi. To haka na ga yana harkar waƙen nan, abin yana burge ni. To na rasa ma ni ta yaya zan fara. Tun ina zuwa da baƙunta, in zo in tafi, in zo in tafi, sai larura ta kama ni. Ma'ana karaya kenan na samu muka yi wani accident. To na ga ina zaune ko da yaushe ba abun da nake yi, sai na fara nazari. Na ce to me zai hana? Tunda ina da burin yin waƙa, ina da son na yi, me zai hana ni ma na ɗan gwada ko da za ta yi, ko da ba dai daɗi in dai yi. To ana nan dai za a yi bikin wani yayanmu, ina da wannan larurar. To kawai sai na zauna na fara nazari, na fara nazari da tunani, to me ya kamata na yi? Kawai sai na ce bari in fara ɗaukar ƙafiya in ga ya zan yi, bari in fara fitar da anshi ɗinta waƙar. Shine Salisu wanda muke uwa ɗaya uba ɗaya. A bikinsa na fara yin waƙa, wanda kuma a lokacin na samu gudummawa ta mutane sosai 100%. Kai ba ma iya Gulun ba, ni tun daga abin da ya yi Gulu, ya yi Ɗorayi, Sharaɗa, nan Brigade ɗin, kowa da kowa da ana mamaki. Ah, Isa Na Gulu ya yi waƙa, Isa Na Gulu ya yi waƙa. Tun ma kan wannan sunan dai ya wannan, ai Isa, Isa ya yi waƙa. Abin yana bani mamaki, ina ta jin daɗi ni kuma a raina ina jin daɗi. Har ta kai ta kawo ranar ma bikin, na je wajen da za a yi ta, na shiga cikin dandazon mutane, sai da na hau ta sau biyu saboda nishaɗi. Saboda ta tafi kamar ƙasida ne waƙar. Zan iya yin ta a wajen masu yabo kuma zan iya yin ta a filin wajen DJ haka. To wallahi ka ji dai abubuwa da haka kuma abu ya fara tashi. Ban samu matsala da malamaina ba, ban samu matsala da iyayena ba, ban samu matsala da 'yan uwana ba. Ba wata matsala da na samu sai dai daga.
Kafin mu yi nisa, wannan suna Na Gulu a ina ka fara samun shi?
To shi dai wannan suna Na Gulu, gaskiyar lamari inda na fara samun wannan suna Na Gulu, a Ɗorayi na fara samunsa. A Ɗorayi na fara samun wannan suna Na Gulu saboda na yi la'akari da mawaƙa da yawa ko 'yan siyasa, za ka ji suna amfani da sunan garinsu. Za ka ji suna kowanne, kamar a ɗau Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, za ka ga ai ya ɗauki sunan garinsa shi ma. A ɗau Dr. Abdullahi Umar Ganduje, shi ma ka ga garinsa ne. To sai na yi la'akari da wa'annan, su ma suna sa sunayensu. To ni ma bari in ɗauki sunana ya dinga fitowa. Da yake kowa ya san 'yan Gulu da yawa, za ka dinga ganin Gulu Gas, Gulu Gas, Gulu Gas. To ni kuma kawai sai na zama Na Gulun ma gaba ɗaya. Har sunan ya zo kuma alhamdulillah yanzu ko ina ma shi ake faɗa mun, wani ma Gulun yake cewa gaba ɗaya.
Wani kuma ya ce Isa na Gulu, wani ma ya ce Murmushin Masoya. Eh mana, to ka san ba inda ba a tsintar mutum, ba inda baya tsintar kansa. Da haka dai ina yi, Allah ya zama na a Ɗorayin ba irin wannan ba ne, ba ɗaurarren zama ba ne ba. Na bar Ɗorayi na dawo Sharaɗa. A nan mahaifiyar kakata take, mahaifiyar mahaifiyata kenan. Na zauna a wajenta. Daga nan dai muna yi, muna yi, ka san rayuwa kuma ko ina tana iya sa ka. Saboda duk inda aka ce a nan harkar cin abincinka take, to nan ne. To ina nan kuma.
Waƙoƙi suna nan daban-daban, ɓangare-ɓangare. Akwai na bege, ƙasida, hip hop, Hausa rappers da sauransu.
Ƙwarai da gaske.
To kowane ɓangare ka ɗauka ciki?
Wannan haka yake. To ni gaskiya lamari abin da na ɗauka a ciki, na ɗau harkar nanaye da yabon Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam, su na ɗauka. Amma gaskiyar lamari a yanzu haka dai gaskiya zan iya cewa yabo gaskiya na kwana biyu ban yi shi ba. Amma gaskiya sai da na yi guda uku ma. Na yi guda uku. Na yi Muna Son Ka, na yi Ya Mahamudu, sannan na yi Madinatul Islam. Duk na yi su. Sannan kuma daga nan kawai na fara ɗaukar waƙoƙi. Da ke ni waƙoƙi na gaskiya sun fi ga gidan biki, siyasa. Su ne waƙoƙi na, kandi, birthday, duka nan suka fi ɗauka waƙoƙi na.
Aƙalla ka yi waƙoƙi sun kai kala nawa?
To gaskiya a yanzu dai ba zan iya cewa ga iya yawan waƙoƙi na ba. Duk dai da na
Ai ka ce ka taɓa bege, ka yi na soyayya, ga na aure da sauransu.
Eh, eh. To ai ka san abin haɗaka ce. Ka yi waƙar biki, ka yi ta aure, ka yi kuma ta siyasa. Ko in ce ka yi waƙar biki, ka yi ta siyasa, ka yi ta wannan kuma irin su kandi ɗin nan, abin da ya shafi birthday, suna, duka duk ina yi.
Birthday.
Duk ina yi.
To a cikin waƙoƙinka wanne za ka fara rera wa masu kallo? Za mu ɗau ɓangare guda biyu, za mu ɗau ta ƙasida, za mu ɗau ta Hausa.
To, to,
To amma mu fara da ta ƙasida.
to. Bari to in fara da ta ƙasida wacce na fara yi, ko ba haka ba? To wacce dai na fara yi ita ce wacce nake cewa: Muna son ka Annabi Sayyidi ya Rasulillah, da farko da sunan Khaliƙina Rasulillah nake fara dukkan lamarina Rasulillah, buwayi ka dafan dan nabina Rasulillah, na yo baituka na yabo gashi ya Rasulillah. Salati iya adadin halitta, ya Allah daɗa shi ga mai sarauta, Mudansir Muzambil mai bajinta, ka sa ahali da sahabu sun so Rasulillah. To ka ji yadda ita wannan ta yabo take.
To alhamdulillah. Jama'a masu kallon mu, za mu tafi hutun taƙaitaccen lokaci, idan mun dawo shirin zai ɗora.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. So yanzu kuna shagon Abubakar Imam da ke Beirut Road. So wannan shago na Abubakar Imam, ma'ana wanda kamfanin ke da tsinkiya da Kadi, Kadi General Enterprise. Ana sai da charger, earpiece, memory da batir haka da gilasai, screen guard haka da kuma kwabobi, jacket duka, clip da ko dai ga su nan dai haka kowane kaloli muna sai da su. Kuma alhamdulillahi muna ba da pieces, muna ba da sari, muna da kuma abokanan kasuwanci a wannan jiha tamu da kuma sauran wasu jihohi, kai har ma da wasu ƙasashe.
Yaya kake tarbar kwastomominka?
So alhamdulillahi kwastomomi da dama, duk da ba iya nan gurin ba ne muke da shi, muna da sauran gurare da dama. Kwastomomi muna tarbar su a kowane lokaci ba dare ba rana, kuma alhamdulillahi dukkaninsu suna jin daɗin bakin gwargwado irin yadda muke gudanar da harkokin kasuwancinmu da na kusa da na nesa. Don wasu ma ba mu taɓa ganin su ba, wasu ne suka haɗa mu da su. To da yawa wasu ma sai dai ka ga sun turo mana kuɗi, mun tura musu kaya da shauransu. So amma alhamdulillahi duk waɗanda dai suke zuwa muna jin daɗi, ba mu da wasu wanda muke da ƙorafi da su. Adireshi na za ka iya samu na a JAB Plaza, Beirut Road kenan. Shine ina da shago number 70, kamar yadda kuma idan ka zo a Beirut Road still akwai Ɗan Koli Plaza, shi ma ina nan a number 50. So haka kuma kamar a Kantin Kwari da Bata ma. So amma dai alhamdulillahi duka dai duk inda ka zo, tunda muna da address muna kuma da receipt receipt da shauransu. Wannan duk abu ne wanda ko da kana nan ko ba ka nan, ko a kusa ko a nesa, za ka iya turowa Za ka iya turo mana kuma za mu gabatar maka da duk abin da ya kamata.
To, number waya.
To, number waya ta kamar yadda take shine za ka ganta a signboard, kuma za ka ganta a rasittika, akwai katittika da sauransu. Ina da number wayoyi da dama. Akwai wacce take kamar wacce kowanne na fi amfani da su kuma ina amfani da su a WhatsApp. Akwai 090 33 33 33 33 27. Akwai kuma 081 77 95 55 55. Akwai kuma 080 55 42 77 77. So alhamdulillah, a kowane lokaci muna tare da kwastoma, babu dare ba rana, muna kuma iyayenmu don ganin mun kyautata harkokinmu da abokan mu'amalarmu. Kuma kamar yadda na gaya maka, muna kawo kaya daga gurare daban daban, sannan kuma har daga China ma muna kawo su. Gashi nan kuma wasu kuma daga cikin gida haka. So dama ita kasan tsarin kasuwa haka take.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. To, mun ji waƙar bege da ka rera wa masu kallo.
Na'am.
Kafin mu tafi hutun takaitaccen lokaci, ka yi magana a kan cewa ka taso a Ɗorayi.
Na'am. Na'am.
Da wa da waye iyayen gidanka?
To, gaskiya ni, to ubangidana dai kawai zan iya cewa shi wannan ɗan uwan nawa shine ubangidana, Salahu Sisko Ɗorayi tare da Yuwan Khalifa Ɗorayi. Gaskiyar lamari ba ni da masu gidan da suka wuce su. Kuma har yau har gobe ina jin haka, ba ni da wanda suka wuce, musamman ma Yuwan Khalifa Ɗorayi. Yauwa.
A bisa wannan waƙa da tun da ka taso kake yin ta, aƙalla ka kai shekara nawa?
Na'am. Eh to, gaskiya ba wani daɗewa ne ba. Aƙalla dai yanzu na fara 2000, na fara, aƙalla dai yanzu zan yi shekara 4 ko 5.
Shekara 3 ko 5.
4 ko 5.
4 ko 5.
Ƙwarai da gaske. Aƙalla zan yi shekara 4 ko 5.
To, wane irin ƙalubale ka tsinta daga shigowarka zuwa yanzu?
To, ƙalubale dai, to ƙalubale ai mun fuskance shi kala kala. Wani ka fuskance shi daga abokanan ayyukanka, wani daga wasu mutane haka na daban. Amma dai daga gida dai gaskiya ba ni da wani ƙalubale. Ƙalubale na dai baya wuce dai kawai na abokanan ayyuka wasu daga ciki kenan.
Ka ba masu kallo misalan guda uku.
To, babban ƙalubale na shine ga masu ayyukana, ga 'yan uwana wanda muke aiki iri ɗaya. Ƙalubale na farko, lokacin da na je gidan rediyo, aka ce yau za a ɗauki na Gulu, an yi kiran Nagulu ya je gidan rediyo, za a yi shira da shi. A wannan akwai cikin irin mutane na wanda muke harka iri ɗaya, wanda na kira wasu daga ciki nake ce musu gashi, gashi, gashi zan je gidan rediyo, ya suke gani? Wasu daga ciki kawai dai sun nuna dai to shi kenan, amma gaskiyar lamari ba su ji daɗin abun ba. Saboda suna ganin ya za a yi, su sun fi ni komai, sun fi ni ɗaukaka, sun fi ni wannan, amma kuma ya za a yau a ce ni za a fara shira da ni a gidan rediyo. Wannan abun ma ya ba su wannan ƙwarai da gaske. Kuma gaskiya na ji wannan ɗin abun. To amma kawai kuma mutane masu ba da shawara kamar su Aliyu Adam Sima, su mamanmu, duka suna ba da shawara akan kawai in duk wani abu na rayuwa sai na yi haƙuri a kansa. Sai na yi haƙuri. Wani abun ma daga cikin gidanku za ka fuskanci ƙalubalen. Wani daga wajen malamanka za ka fuskanci ƙalubalen. Wani daga wajen 'yan uwa dai na jikinka sosai za ka fuskanta. To wannan kuma a waje suke. To don haka sai na yi haƙuri kawai, abin da zan dinga yi addu'a ce, su ma kuma za su taya ni da ita. To gaskiya na ji daɗin abun sosai da suka ƙara bani wannan. Dan har da na ce na ajiye harkar waƙa ma gaba ɗaya. To, ka ji dai a taƙaice.
Waɗanne irin nasarori kuma ka samu?
To ai nasara a cikinta muke ko da yaushe. Ai ko wannan nasara ce, zuwa nan wajen ma nasara ce a ciki. Iya zuwa na wajen nan ai nasara ne. Da yawa za ka ga wani inda za ka shiga ma dan yana da kuɗi ba zai shiga ba. Amma akwai alfarma ta kai mawaƙi ce, mawaƙi ne. Da yawa an sha kira na waje, da yawa na sha zuwa waje a dinga nuna ni ana Nagulu ne, Nagulu ne. Musamman ma lokacin da na yi shira a gidan rediyo aka ji ni.
Ai na gulu wannan ya kira ni a waya, gaskiya na ji hirarka, Allah ya sanya alkhairi, Allah ya sanya alkhairi, Allah ya ƙara basira. Na ji daɗi a wannan. Kaga wannan ma ai nasara ce. Kuma nasara kullum daman kuma a cikinta muke. Saboda yau da gobe bana sati sai na ƙara samun wasu mutanen. Bana sati, bana kwana biyu ma kai sai na ƙara samun wa'anda ban taɓa ganin su ba, ban taɓa sanin su ba, sai na same su. Wala ta harkar media ɗin nan, wala kuma ta kana ganin su duk dai gasu nan dai. Wasu mu haɗu da su 'yan wasu garuruwan sai sha kai har daga Nijar an sani yanzu.
To alhamdulillah.
Wallahi.
Wane irin shawarori za ka ba masu sha'awar shiga harkokin waƙa da wanda suke ciki kuma?
To babbar shawara ta dai a nan, in fara daga waɗanda suke ciki. Zan fara daga waɗanda suke cikinta. Babbar shawara ta shine babban abin da ya kamata mu dinga aiki da shi, mu dinga aiki da gaskiya da riƙon amana. Ni na ɗau amana na baka, to na baka. Ko kuma mu rage yin butulci. A'a, wannan ne maigidana ko shi wannan maigidana ne idan ya samu wani abu ko ni dan na samu wani abu in guje mishi, yana matsayin maigidana na guje shi idan na samu wani abu. Irin wannan abun gaskiya bana jin daɗinsa. Na gaggani sosai a wajen 'yan uwa abokan aikina. Wani ma ca zai baka taɓa kai shi wani waje ba. Ba abun da ka taɓa masa a rayuwa. Kuma a halin gaskiyar lamari ba haka ba ne ba. Duk wanda zai janyo ka yau ya ce zo mu ci tuwo. Ka san an ce zo mu ci tuwo ya fi tuwon daɗi. A yanda masu iya magana suke cewa Hausawa ko?
Gaskiya.
To haka ne. Gaskiya duk wanda zai nemo ka ya ce yau zo mu nema, ya fi wanda zai ɗauka ya baka. Wanda zai nuna ma hanyar neman da kuma wanda zai ɗauka ya baka. Kaga wancan ya kashe maka zuciya ne. Wannan kuma ya nuna ma ka tashi ka nema ɗin ya fi. Saboda in aka ce sai dai in ɗauka in baka, sai dai in ɗauka in baka. Yau na baka, gobe na baka, jibi na baka. To wani lokacin gajiya zan da kai. To ka gani? Amma idan yau na nema, wala Allah a wannan neman da nake ni ma na zama wani abu. Amma in ɗauka za a bani kullum zuciya ta mutuwa za ta dinga yi. To ka ji dalili. Su kuma waɗanda suke son wannan harka tamu, gaskiyar lamari babban abin da yake faruwa gaskiyar lamari wannan harka tamu ba wai ana nufin wai sai da ilimi za ka zama wani ba, sai da mene ne ba. Amma ka nemi ilimin nan. Duk abin da kai ka nemi iliminsa. Wanda duk wata tambaya wani lokacin ba ka san ina za ka je ba. Ba ka san tambayar da za a yi maka ba a wani waje. Ka kasa ba da amsarta. Ka ga iya nan ka kwafsa ma ba ma ƙarama ba. Kuma ka kada kariyar ka ma gaba ɗaya. 'Yan kallo da masu sauraro duk za su ji ma wannan ai ma ba wani ba ne ba, mene ne, mene ba abun ma da ya sani. To ya kamata duk mutumin da zai yi irin wannan harkar tamu ya san mecece ita, ya san menene waƙar. Ba wai kawai a'a waƙa ta zo min a baki in ɗauka in yi ta ba. Ban san me wancan wannan kalma ban san me take nufi ba. Ba ni da iliminta kuma na zo na yi. Ka ga wannan hakan ba daidai ba ne ba. Ka tsaya ka nemi iliminta, ka nemi iyayen gida. Samun iyayen gida jajirtattu musamman ma irin nawa. Duk abin da ya kulle mun kai na je na tambaye su za su bayyana min shi. Idan su ma ba su sani ba za su kai ni wajen wanda ya fi su je ya warware min wannan abun. Kuma ba mu taɓa samun matsala da masu gidana ba har yau, har gobe kuma bana fatan kuma mu samu da su. Saboda duk abin da aka ce maigida, ka ga dai su a nan da nake faɗa ma masu gidana amma kuma abokanaina ne fa. To masu gidana ne kuma abokanaina ne. Kuma me ya kawo haka? Zaman lafiyar da muke yi da su. Duk wani abu da ya taso zan neme su. Shawara ce wacce suka bani ita zan ɗauka. A'a wance abun da kai yayi daidai to zan je in bi wannan abun. A'a abun da kai bai yi daidai ba. Muddin na san abun nan fa ba daidai ɗin ba ne ni ma na zo na ƙara auna na gani to zan kauce wa wannan abun gaskiya. Saboda musamman shi wannan Young Khalifa abu zai iya faruwa da shi nashi ne amma ya ce mun ni in je wajen. Saboda wannan ɗin da take a tsakanina da shi akwai mutunci da girmama juna da sanin juna da sanin ya kamata. Saboda mutum ne mai ilimi Alhamdulillah ya san abin da ya kamata kuma ɗan manya. To shi dama abin da muke fata. Duk wanda zai samu ubangida ya samu irin namu to Alhamdulillah in Allah ya yarda duk abin da yayi in ya karkace zai tada shi.
To duba da yanayin lokaci, akwai alƙawari na waƙa da ka yi wa masu kallo guda ɗaya ta soyayya da za ka rera mana?
Kana da budurwa?
A'a.
Baka da budurwa? To shikenan. Sai ya haƙuri, da kana da budurwa dai sai a yi.
A sabida me?
To da kana da budurwa ai sai a ɗan waƙe ta ko?
A to sai ka yi wa masu kallo a cikin waƙoƙinka.
To shikenan, masu sauro da masu kallo da sauraro. To bari, wacce zan musu ne? Ha?
Wacce ce bakandamiyarka?
Bakandamiya ta gaskiya ta mai gidana ce, Oga Abdullahi Fawa. Wanda shi kuma zan iya cewa gaskiya babban mai gidana ne. Wanda a rayuwa ba zan taɓa mantawa da shi ba. Ba zan taɓa mantawa da shi ba har abada in sha Allahu Rabbi. Oga Abdullahi Fawa mutum ne samun irinsa wanda sai an bincika ba kowa ba wallahi tallahi. To tashi ce dai zan iya cewa ni gaskiya ita ce bakandamiyata. Ita ce bakandamiyata.
To sai ka rera wa masu kallo.
To bari in rera sai kuma in ɗauko ta garina ita ma in rera kuma.
To shi kenan.
Eh, rayuwa ashe da masoyi kwai. Ha, afuwan na yanke kuma na tafi ta garina. Na yanke na tafi ta garina, to bari in ɗauko ta Oga Abdullahi. Eh, dariya ba so ba Oga Abdullahi ina ta gaisuwa. Allah ya saka da abin da ka yo a gare ni ɗan uwa. Eh, shi ɗa na halak duk inda ya je sai yayi farin jini. Ita ko gaskiya in za ka yi yau ka sha baƙin jini. Mara kunya ne da an magana zai so ya mai da martani. Ka sha wahala a kaina oga dole na yo gaisuwa. To ka ji ita ta mai gidana.
Allah ya ƙara basira, Allah ya ƙara ɗaukaka.
To amin summa amin. Sai kuma ita ta garina ko? To ita kuma ta garina. Eh, rayuwa ashe da masoyi kwai daɗi. 'Yan gulu ina miƙo muku gaisuwa ina gode rayuwa ashe da masoya kwai daɗi. 'Yan gulu ina miƙo muku gaisuwa ina gode. Eh, cikin dare ido bacci ya kai ku saurara. Haka safiya idan tai sai zakara yayo cara. Sai da so da ƙauna ake gane batun shira. Kummun so na gaske a zuciya ba gadara. Alhamdulillah ka ji ta garina.
Alhamdulillah. Duba da yanayi na lokaci, me saƙonka na ƙarshe?
To saƙona na ƙarshe gaskiya shine ina godiya ga masoya na na duk wani sahe, kuma ina ƙara gode wa Allah. Daman kullum a cikin godiyarsa muke, to muna ƙara gode mishi alhamdulillah, alhamdulillah. Kuma muna fatan Allah Ubangiji ya ɗaukaka darajar wannan gida da ma'aikatan cikin gida. Allah ya inganta rayuwa, Allah ya ɗaukaka mu baki ɗaya. Kuma ina miƙa saƙon gaisuwa ga iyayen gidana na nan Gaida, CP Abdulkadir da uwar ɗakina Hajiya Amina Abdulkadir. Ina miƙa gaisuwa kuma Ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi. Allah Ubangiji ya ƙara arziki. Sai kuma nan garina Gulu, duka al'ummar garina ina musu fatan alkhairi. Ina godiya da irin haɗin kan da suke bani 100%. Na gode, na gode. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya bar mu tare. Sannan kuma mu dawo nan Ɗorayi, nan ma dai duk ina godiya. Ka san mutanen ne mu da yawa. In muka ce wancan, wancan, wancan in ya ji bai ji wancan ba, ba zai ji daɗi ba.
Sai a haɗa duka kawai ana musu fatan alkhairi.
Yauwa to gaba ɗaya muna godiya. Amma fa ina ƙara gode wa mai gidan nan nawa Oga Abdullahi Fawa. Ina ƙara gode mishi Allah Ubangiji ya ƙara arziki, Allah ya raba shi da tsohuwa lafiya.
Amin, amin. A wannan lokaci sai kai sallama da masu kallo.
To assalamu alaikum. Na gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara haɗa kawunan mu baki ɗaya.
Amin, amin.
Allah ya ɗaukaka darajar wannan gida.
Amin, amin. Isa Mansur kenan na Gulu wanda muka shafe rabin sa'a muna tattauna da shi a cikin wannan shiri na Dandalin Kannywood.
Allah ya ba mu sa'a.
A madadin abokanan aiki, musamman wacce ta sada ni da ku, Khadija Ahmad Tahir, ni da na shirya na gabatar, Ahmad Murtala Ibrahim, nake cewa mu haɗu da ku a wani sati.
Ga dandalin.